Wallahi sharri take min.
Sharri? Za ki iya kallon uwarki ki ce za ta yi sharri? Za ka iya shiga ɗakin babarka da irin siffar da ka shiga ɗakin matata?
Wallahi Ummi, na yi nadaman haihuwarki. Wallahi tallahi na yi da na sanin haihuwarki. Kin zama annoba a duniya. Yanzu a sanadiyyanki kin sa uba ya zagi ɗansa ya ce masa shege. Ya kore shi a cikin gidan shi. Alhalin kuma ke ce shegiyar.
Hajiya, baki san fa abin da wannan yaron ya aikata ba fa.
Alhaji, ni ko na san komai. Saboda lokacin da ta kira Fahad ina ji kawai sai na laɓe. Ni a zatona ma na ɗauka rashin kunya za ta yi masa. Sai ina ji wai tana ce mishi wai ɓera ne, don Allah ya zo ya fitar mata da ɓera.
Dan Allah dama ɓera ne a cikin ɗakina, ko za ka taimaka ka cire min? Wallahi Alhaji ba haka ba ne.
Wato Ummi kina nufin ni za ki ƙaryata ni kenan? Eh?
Ya kika shiru? Ki yi magana mana. Mahaifiyarki za ta yi miki ƙarya ne?
A'a. Abin da ta faɗa ɗin haka ne. Wallahi da gaske sharri na masa. Ba na jin daɗin abin da yake yi ne a gabana, ina gani yana wulaƙanta min mahaifiyata.
Munafuka, azuziya, mai haɗaɗa da mahaifi, wallahi ba za mu taɓa yafe miki ba. Ni da ɗana kin ci amanan mu wallahi. Allah ya isa tsakaninmu da ke.
Hajiya dan Allah ki haƙuri. Alhaji dan Allah ka yi haƙuri. Wannan abin ya riga ya faru. Dan Allah ku yi haƙuri. Kuma dan Allah ina roƙonku. Ku bari ta zo ta ba ku haƙuri ɗaya bayan ɗaya. Ba ki ba su haƙuri ba? Dukkansu sai kin ba su haƙuri akan abin da kika yi.
Dan Allah Alhaji ku yi haƙuri. Ga ke ma ki yi haƙuri Na'ima. Fahad. Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Gaskiya kin yi min halaccin da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Kin taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Daman Hausawa sun ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Yau rana ce ta farin ciki da nishaɗi a tarihin rayuwarmu da ke. Ya cancanta in ɗauko wayata mu gwangwaje bidiyo a TikTok. Ki saki kalamai masu tsada na soyayya.
Insha Allah.
Da fatan kin tanadi kalamai masu daɗi.
A bar duba maganar gaskiya.
Ah, kai ne ɗaya abin duba maganar gaskiya.
Ke ce ɗaya a bar duba maganar gaskiya.
Ah, kai ne ɗaya abin duba maganar gaskiya. Ah, kai ne ɗaya abin duba maganar gaskiya.
Da samun ki wallani na yi wa gwani godiya. Banar anniya mai kala kalar gaskiya. Idan na yi amo walla baki mai shariya. Da ke nan zamo mai yawaita yin godiya. Na gode.
Mero! Mero!
Na'am.
Da ya kan kumallo ne, na ga duk kwanukan ba komai a cikin su. Ko kin san da yunwa na kwanta, kada ce kafin tashi an tana ajiye ma abin da ya kamata a ajiye ko? Wai dan Allah nan me yasa ke abu ya wuce a gurin ki? Wai me yasa abu ya wuce a gurin ki ne? Me haka ne ne? Ita abu kamar cin kwan ba abin makauniya. Mero! Mero! Jam! A to wannan sakarcin dole ya ɗau mataki a kansa, ba zan bar wannan abin ya tafi haka saka ba. Wannan ai reni ne ma. Mero! Shikenan.
Assalamu alaikum.
Amina da kuma salam.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka ji. Wallahi abin da na yi ni kaina na san kuskure ne, amma insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Ka ji na? Dan Allah ka yi haƙuri Rufi.
Kin san abin da yake burge ni da ke? Ke matan na tuba ce. An ce matan na tuba ba ta rasa miji. Ta inda yake cuta ta ko da yaushe in aka yi wani abu sai ki durƙusa ki ba mutum haƙuri. Wannan yana da kyau a gurin mace. Na gode, na haƙura.
To eh?
Na gode, na haƙura.
Ka haƙura? Murmushi in gani dan Allah. A'a, ba iya haka ba. Ban ga haƙoranka ba ai a waje. To in dai har so kake na yadda ka huce, sai dai ka tashi kai mun rawa.
Rawa? Ai ba a rawa ba kiɗa.
To shikenan. Bara na yi ma playing music. Kwaci ma zan sa maka, bari in sa maka a nan.
Be so so so. Be so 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 we be so we be so we be so yeah we be ƙauna. We be so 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 we be so we be so we be so yeah we be ƙauna. Nai mamaki kin mance mai kika ce min, dukkanin maki idakin nunan kin bar min, amma loto guda kina so kiga kin farmin, kika sa na sarƙa kika yi mini duka. Allah baya barin haƙƙin wani kan wani ko da fannin so. Be so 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 we be so we be so we be so yeah we be ƙauna. We be so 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 we be so we be so we be so yeah we be ƙauna. Dakin nuna za ki kama hannuna, in aka min laifi kina lallashi na, in har lokacin ki kike warewa na kallo na, waya kika bugen baki, kika sa ni raki, kika sa na zamo ban da galihu da ɗanyi saboda ni miki so. Me na kira shi da rayuwa, yanzu kuma ɗacin rayuwa. We be so, we be so, we be so, yeah, we be ƙauna. We be so, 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 we be so, we be so, we be so, yeah, we be ƙauna. Nai mamaki kin mance mai kika ce min.
Gaskiya ban ji daɗin wannan abu ba. Matsalar yau daban, ta gobe daban. Yanzu ki kalli abin da kika jawo mu. Mutane ana ta surutu a gari da kimata da darajata da mutunci na.
Kuma menene ya faru? Ai kai ka jawo.
Kamar yaya? Ta yaya na jawo?
Ƙwarai kuwa, kai ka jawo da ka zuba wa Fahad ido ya je ya auro mahaifiyata, ya ɗauko ta ya kawo ta cikin gidan nan, sannan yana ci gaba da ciwo mahaifiyata mutunci a gabana, kuma duk duniya ba wanda ya isa ya ciwo mahaifiyata mutunci ya zauna lafiya wallahi.
To na gaya miki ban sani ba. Kuma na gaya miki ba da yawuna ba yaron nan ya aure baiwa Allah nan. Ta yaya ba ta kuma masaniya ta ba, ta yaya zan shiga wannan al'amarin?
To ni dai koma menene, ya kamata ka ɗau mataki akan Fahad wallahi. Dan wallahi wallahi abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda ka isa da shi dole ka san yadda za ka yi da shi.
To Ummi, yanzu ya kike so a yi?
Kawai ka bashi umarni ya sake ta.
Ba zai yiwu ba ai, aure ne. Kin gane, ba iskanci ba ne ko wani abu da za a kalla. A matsayin aure yake. Ke yanzu kina jin idan na ce Fahad ya sake ta, zai sake ta? Kuma Allah shi ya halicci aure kuma shi ya halicci saki. Kuma kin san Allah baya son saki. Idan aka yi saki ma al'adar shi girgiza take yi.
Yanzu abin da za a yi ɗaya ne. Ka kori Fahad daga cikin gidan nan ya tafi ya bar maka cikin gidanka, sannan duk wani tallafi da kake wa Fahad ka janye tallafinka a kan shi, ya tafi ya je ya ci uban wahala a gari. Idan ya ci azaba ya ga babu wanda yake taimaka masa yana shan wahala, ai wahala za ta sa ya sake ta.
Gaskiya ne Ummi. Gaskiya ne Ummi, shi yasa nake son ki. Wani lokacin tunani ne da ki. Na fahimci abin da ke nufi. Wato idan an gallaza wa yaron nan ya rasa can ya rasa nan, da kansa zai haƙura ya sake ta. Na gode da wannan shawara. Shi yasa nake son ki matata.
Yawa sweetheart ɗina. Shi yasa ni ma nake ƙara ƙaunar ka kullum.
Hubbi so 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 hubbi so hubbi so hubbi soyayya hubbi ƙauna. Hubbi so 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 hubbi so hubbi so hubbi soyayya hubbi ƙauna.
Am Daddy.
Babu wani maganar daddy. Ina son ka ɗauke matarka daga cikin gidan nan. Ku bar cikin gidan nan. Ba na buƙatar ka da kai da iyalinka, ba na buƙatar ku a cikin gidan nan. Saboda kuna haifan min da matsala a cikin gidana. Fata nan gidanka ne? Abin da ake ci kuke ci kuke rayuwa da shi naka ne? Nawa ne? To da kai ba na buƙata. Ka ɗau matarka ku bar gidan, na gaya ma. Kuma last warning ina gaya ma, babu kai babu dukiyata. Kar ka ƙara taɓa dukiyata, ka je ka nemi naka. Ka nemi sana'a, bana da buƙatar komai ba zai ƙara faruwa tsakanina da kai.
Daddy, dan Allah ka yi haƙuri.
Get out Allah, stupid.
Daddy, dan Allah ka yi haƙuri. In wani kuskure ne maka zan gyara. Daddy, dan Allah ka yi haƙuri. Idan wani kuskure ne maka sai in gyara. Kai ne gatana a duniyan nan. Idan na fita daga gidan nan ina zan koma, Daddy? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lallai na shiga tashin hankali a cikin rayuwata wanda ba zan taɓa manta ba. Mahaifina ya ce in ɗau iyalina in tattare a gidan da aka haife ni. Hajiya, dan Allah ina so ki haƙuri, kada ki wa Ummi magana. Yi wa Ummi magana zai sake dagula waɗannan al'amura. Kin ga abin da Daddy ya ce, duk wannan musibar da take faruwa a cikin gidan nan, ni ne silar da nake haddasa ta. Na riga na yanke hukunci, ki tattare mana kayan mu gaba ɗaya mu bar masa gida. Mu je mu nemi haya mu zauna, hakan zai fi mana kwanciyar hankali.
To shikenan tunda haka kace. Amma ina so ka sani wallahi har cikin zuciyata ba zan taɓa yafe wa Ummi ba. Kuma maganin ka ce ka je maka kama haya to bata taso ba. Kawai mu tattara mu koma gidana. Kaga shikenan sai mu zaman mu lafiya.
To, Hajiya, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin, ba komai, rayuwa ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Yaro?
Na'am. Barka da dawowa.
Yawa, Yaro, me kike gani haka kaman kayana?
Eh mana, kayayyakin ka ne na ga sun yi datti da suka yi datti shine na ebo su nace bari in wanke maka.
Ba sabon ba, ai abu ne na ganin da ba abin da ba saba ba.
Haba dai, mai gida, me yasa magana ba ta wucewa wajen ka ne? In shin ni ban wanke maka kaya ba, wa zai ma?
A'a, da akwai mai wanke mun, sai na ka gurin wanke ina biyan kuɗi. Amma yanzu wannan da kika yi, kin yi abin alheri, Allah miki albarka. Da kin san ɗan bullajen da kika samu da tun tuna shekarun baya kin jima kina wannan abin alheri. To, Lalle hankali ya zo. Haƙorin hankali ya fito miki.
Wallahi kuwa.
Allah miki albarka.
Amin amin.
Miki albarka.
Barka da dawowa.
To, bari mu ɗan sa suga kaɗan don ka ji daɗin sha. Bari a rage. Rayuwa kenan Farhat. Wannan abu yana bani mamaki. Na duba yadda kake gidanku. Sai fa abin da ka ga dama kake ci, sai fa yanda ka yi. Amma wai yau gashi wai ka zo kana shan gari a gidan da safe.
Allah Hajiya, ba na so ki dinga tuna irin wannan a ranki. Ki sani rayuwa kowa da irin ƙaddararsa. Kuma ni wannan ban ɗauke ta a matsayin ƙaddara ba. Wallahi in ina tare da ke zan iya wuni in kwana ba tare da na tsarta wa ciki na komai ba.
Ko?
Kin manta yadda kike a cikin raina ko?
To bari in sha in ji ko sigan ya ji za ka iya sha?
A in dai hannunki ne ya haɗa abu, to ko baki sa siga ba zan ji shi maɗau a cikin bakina. Ayyo, ayyo Allah. A komai kin ƙware, ɓangaren girki na baki lamba ɗaya, kwakin ma kuma kin cinye.
Fahad kenan.
Allah ya bani.
Kin shige mini kalbi, zuci ke ta yi zaɓi.
Ali Tukur, Ali Sani, Sirajo, Ema, Uche, Olatunji. Wannan wani irin abu ne haka? Garin yaya kasuwancin mai taɓarɓare haka?
Wallahi Alhaji, duk ƙoƙarin da nake, ko a satin nan mun zauna da marketers ɗinmu akan wannan matsalar ta rashin kwastomomi a kamfanin nan. Amma iya ƙoƙari na Allah ya sani Alhaji, har yanzu kuma a kai nake. Ina iya ƙoƙari muga cewa mun zauna ma da kwastomomi a yanzu haka.
To ina buƙatar ka zauna ka haɗa mun zama da ni da duk wanda ka sai yana siyan kayan mu.
To.
Ka ji ko?
In Allah ya yarda ba matsala wallahi.
A garin yaya wannan abu ya faru? Ta ina za a ce kai ka san abin da aka rasa kuwa?
To ai Alhaji baka sani.
Ka dalla kai min shiru Allah. Ka san asarar da nai?
Na sani.
Ka sani?
Ai ina da record.
Ka sani?
Na sani.
Amma kake gaya min wannan wai ba ku samu damar zama da su ba, ni ina gaya maka ka haɗa min duk wani mutum da ka san yana siyan kayan mu, ina son mu zauna ni da shi.
Ba matsala wannan insha Allah. Kuma kaga wancan watan ma kai ka cika mana aka iya.
Dalla mana ya ishe ka. Kana son ka dinga ɗaga ma hankali ne, ya ishe dalla. Dalla je ka dalla.
A yi haƙuri insha Allah.
Haba yaya, yanzu kuma me ya rage tunda yanzu ba shi da komai?
To, Adama, ke da bakinki kike ban wannan irin shawara? Tabbas na san haka ne. Amma kar ki manta fa da cewa fa Allah yana iya juya al'amarinsa duk ta yanda ya so. Saboda haka a gaskiya wannan magana taki bata shiga ba, ba zan iya rabuwa da shi ba.
Ban gane ba, ki yi min bayani dalla-dalla yayin da zan gane.
Ah, to maganar bayani dalla-dalla Adama kam ai ba wani abu ne. Ni tsakanina da Allah yanzu nake son shi. Kin ji kuma na ce miki tsakanina da Allah. Saboda haka duk wuya duk rintsi ina tare da mijina.
Alhaji, akwai babbar matsala a cikin gidanka.
Wace irin matsala?
Ƙasa ta nuna mana akwai babbar matsala a cikin gidanka.
Shi ne nace wace irin matsala?
Na san harkokinka suna ta ƙasa.
Haka ne wallahi.
In dai ba a ɗauki mataki da wuri ba, to tabbas za ka rasa komai da ka mallaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu menene maganin matsalar?
Warware wannan matsalar abu ne mai sauƙi. Kuma matsalar da kake tare da ita, kuna tare da ita a cikin gidan nan.
To waye matsalar?
Ka san Bahaushe ya ce, makashinka na gindinka, matarka da ka aura, Ummi, ita ce matsalarka, saboda tana da farar ƙafa. Don haka Alhaji, idan ba a ɗauki mataki da gaggawa ba, to tabbas za ka iya rasa komai.
Gaskiya ne, gafata malam. Tun daga lokacin da na auri Ummi, harkokin kasuwanci na yake shiga cikin wani yanayi. Ba ga kamfani ba, ba ga gidan gona ba, ba ga dabbobin ba, ba ga ma'amala da abubuwan mutane da nake kasuwanci da su, wane ya rabu da ni, wane ya rabu da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas ya kamata in rabu da Ummi, saboda kuɗina ya fiye mun kowa da komai a cikin gidan nan. Babu wanda ba zan iya rabuwa da shi akan dukiyata ba. Na rantse da Allah.
Hubbi so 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 hubbi so hubbi so hubbi so yayya hubbi ƙauna.
Subhanallahi, Hajiya, lafiya kika fito daga ɗaki kina kuka?
Alhaji ne ya sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, ai da kin yi haƙuri kin lallaba kin koma ɗaki kin rarrashe shi.
Ba zai taɓa yiwuwa in koma ba. Saboda sakin da yake tsakanina da Alhaji ba ɗaya ba ne ba biyu ba ne. Kuma cewa yi ko minti ɗaya idan na ƙara a gidansa zai min rashin mutuncin da ban taɓa tunani ba.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Muna gabatar muku da sabuwar mini AC mai caji wacce ake zubawa ruwa ta ba da sanyi. Wannan mini AC ta zo muku da abubuwa daban-daban na ban sha'awa. Za ka zuba mata ruwa ne ita kuma ta baka sanyi, bacci cikin aminci. Mai gida, uwar gida, bacci cikin zafi ya ƙare. ‘Ya'yanku sun daina tashi cikin dare su hana ku bacci. Ba ma iya wannan ba, ku ‘yan kasuwa da masu ofis duka za ku iya amfani da wannan AC. Ita dai wannan AC duk girman ɗaki, duk girman falo ko kuma ofis za ta ratsa ko ina da ko ina da samar maka da sanyi. Babban abin farin cikin ma shine ita dai wannan AC ana samun ta ne akan farashi mai rahusa, kuma za a iya kai maka ita duk inda kake a faɗin duniya kyauta. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, ai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Ai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Ai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
A bisa ƙididdigar da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta yi a shekara ta 2023, mutane miliyan 39 ne da ɗigo tara suke ɗauke da cutar HIV a kewayen duniya. Miliyan 38.6 manya ne baligai. Bugu da ƙari kuma kashi 53 masu ɗauke da cutar mata ne. A shekara ta 2024 kuma mutane miliyan 21.8 ne suke ɗauke da cutar a kewayen Afirka, a yayin da miliyan 2.45 manya ne ke ɗauke da cutar. Wanda hakan ce ta sa Najeriya ta zama ta huɗu a cikin ƙasashen da suke ɗauke da cutar HIV. Binciken ya zo ne a ƙarƙashin cibiyar Anwar Islamic Medicine Center. Sai muka hango muka ga ya dace mu haɗa magani sahihi don taimakawa masu ɗauke da cutar. Wannan magani ya kasu kashi uku. Kashi na farko na maganin HIV su ne waɗanda ba su taɓa shan magani ba, kuma sannan jiya ba ta daɗe da kama su ba. Kashi na biyu kuma su ne waɗanda suka karɓa amma kuma ba su samu dace ba. Kashi na uku kuma shine waɗanda tun suna yara aka haife su da cutar kuma ba su samu sauƙi ba. Kashi na uku na maganinmu mun haɗa shi ne da rubutun Alƙur'ani ta yadda za a sha a warke da izinin Allah. Muna bayar da maganin ciwon sikila da kuma ƙoda da siga da ciwon hanta da kuma hawan jini.
Don gujewa masu algus da suke haɗa magungunan ƙarfin maza tare da na bature a ciki. Hakan ya sa cibiyarmu ta Anwar Islamic Medicine muka haɗa maganin ƙarfin maza ingantacce sadida, wanda muka haɗa shi da itatuwa zalla. Masturbation, ma'ana istimina'i, sunansa kenan guda ɗaya, amma yana haifar da cututtuka masu yawa. Shi ne ke haifar da yawan ciwon kai, zafin tafin hannu da na ƙafa. Shi ma mun haɗa ingantaccen maganinsa da za a sha a warke da izinin Allah. Ga waɗanda Allah ya jarabce su da matsalar rashin haihuwa kuma, ku zo cibiyarmu ta Anwar domin samun maganin matsalar rashin haihuwa. Masu ciwon ɗan karkare wanda asalinsa cutar daji ne yake haifar da shi. Sannan dukkan cututtukan da yake damun ku, idan kuka zo cibiyarmu ta Anwar muna da shi da izinin Allah. Ga masu buƙatar maganinmu za ku same mu a cikin birnin Kano, Zoo Road, Gandun Albasa, kusa da Primary School. Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
Gaskiya Hajiya, zaman nan da nake haka fa Allah ya ishe ni. Ya kamata in tashi in fita in nemi sana'a, sami yadda za mu dinga ɗan
Kin koro mu daga can gidan. Mun dawo nan. Sannan kuma yanzu a ce kin biyo mu nan ma?
Umma, ba haka ba ne ba. Kawai shigowa yayi ya ce min in je ya sake ni. Ni ma kuma ban san me na masa ba.
To wallahi Ummi, bari ki jin gaya miki, nan ba gidan zaman ki ba ne. Yanda kika kashe aurenki, to wallahi ki san inda zaki je ki zauna, amma ba nan gidan ba.
Umma, dan Allah dan Annabi Umma, ki haƙuri. Umma, to ina zan je ne idan ba nan ba? Umma, ko da kowa ya guje ni, na san ke ba za ki guje ni ba, dan Allah ki haƙuri, kin ji?
In yi haƙuri? Ni fa haƙuri kika ce? To ba zan yi haƙurin ba. Kina ji na? Duk inda kika san zaki je ki tafi. Ba wani haƙuri da zaki bani. Shashashar banza, shashashar wofi. Ki san inda zaki je ki zauna, na gaya miki. Ki ɗauki akwatin ki maza ki fita daga nan gidan. Idan ba haka ba.
Hajiya, a yi haƙuri a taimaka mata ta zauna ko da na ɗan wani lokaci.
To shikenan. Wallahi tallahi kin ci darajar shi. Idan ba dan haka ba ko da sai kin san inda zaki je ki zauna. Au, ba za ki gode mishi ba? Haka ne ake godiya?
Allah ya miki albarka.
Ni kawai tunani na yi da wannan zaman da nake haka gara in ɗan fara wani sana'a. Zaman haka bai yi ba. Kaga ko da dai gawayi ne da ɗan su cittan nan, su kayan miya, su magi. Ina ganin in na fara saro su kaga za mu ringa ɗan samun abin da za mu ringa kashewa. Ko ya ka gani?
Wallahi gaskiya ne kuma Hajiya. Wannan tunanin da kika kawo tunani ne mai kyau. To bayan wannan ne ma akwai tawa shawara.
To.
Wannan yarinyar Ummi ba tana nan a zaune a gida ba?
Tana nan a zaune.
Me yasa ba za a ta fara yin awara a ƙofar gida ba? Kinga za a samu hanyoyin da za mu ƙara tattoshe wasu matsalolin.
Ka san ko wallahi ka kawo shawara babba. Kuma idan ma hakan ne kaga ko ta ina ma za mu ringa samun abin rufin asiri.
Gaskiya ne.
Ummi! Ummi! In sai kai ta kiran mutum yana jin ka kawai ya fi sa zuciyar shi akan kallon waya. Kin san abin da ya sa na kira ki? Mun yanke shawara ne kawai ki zo ki fara sai da awara a nan ƙofar gida.
Haba Umma, awara fa na ji kin ce Umma. A'a Umma, gaskiya. Yanzu dan Allah Umma, kamar ni a gina ƙofar gida ina soya awara? Mm, wallahi Umma dai gaskiya.
Kamar ke fa kika ce, to ke ɗin wace ce? To kin ga yanzu abin da nake so da ke, ki je ki shiga ɗaki ki ɗauki kuɗi maza ki je ki sayo wake ki zo da yamman nan ki fara, idan ba haka ba ko wallahi sai dai ki tattara ya naki naki ki bar gidan nan. Ka ji wani maganar banza, ke wace ce da baki ji?
Amma dai Umma ai.
Za ki tashi ne ki je ki abin da na saki kuwa?
Wanda ya yi maka kai mai bakin ciki ya yi sai mai kafure toke shan mai. Rama keta ga wanda ya keta ai hakan ba laifi. Obi, obi.
Ɗan zuba mana auren nan ta 500. Amma yau da kika fara sai da awara a gurin nan ko? Eh? Ina tambaye ki kin mun shiru. Kullum muna wuce ta nan amma ban taɓa ganin ki kina sai da awara nan ba.
Kai wallahi ka fiye surutu, don Allah mu siya abin da za mu siya mu tafi, sauri muke yi. Karɓi abin nan mu tafi don Allah.
To ba mu canji.
Wanda ya yi maka kai mai bakin ciki ya yi sai mai kafure toke shan mai. Rama keta ga wanda ya keta ai hakan ba laifi. Obi, obi.
A'a, auren tawa ai ta ƙare, ba za ta kai ta 5,000 ba ai.
Ke ba gaya miki aure za mu siya ba, aure za mu siya ba ai. Baki muka yi wannan kuɗin kawai halak malak.
A'a, ni ku ɗauki kyautan kuɗi har 5,000 ku bani. Mene muku da za ku ban har 5,000?
To menene 5,000? Harkar arziki ce, ko ba haka ba ne? Ki riƙe 5,000 ɗin nan, saƙo zai zo daga baya. Menene 5,000?
Saƙo kamar na me?
Kin ga 'yan mata, ki tsaya ki ci arziki, ki ba arziki a yadda yake. Yawwa, ya fi ki tsaya jikin kaskon nan kina hayaki. Ki gane mana, haba.
Wannan ki riƙe halak malak aka baki su.
Dole ku tashi ku bani guri, matsiyatan banza, matsiyatan wofi. An faɗa muku ni mutuniyar banza ce? Saboda na zo nan ina sai da awara? Shine za ku zo min da wani 5,000 ɗinku.
Kin ga Ki riƙe kuɗin nan.
Samai da Allah can.
Wa man taqayyahu afwayan wayanka abinka na hannunka, ki riƙe kuɗin nan.
Ka kuɗin nan.
Za ku tashi a gurin nan ko sai na watsa muku mai. Aikin banza kawai, ƙazamai ɗin shaye-shaye.
Ummi! Ummi!
Na'am.
Ga kuɗi yanzun nan ki je ki siyo wake. Ki yi maza yanzu, kin ga jiya da yake ya ƙare da wuri, yau har zuwa aka yi ana nema a cikin gida. Karɓi duk abin da kika san ya dace ki siyo, duk ki siyo, gashi ki harhaɗa. Ki kuma yi sauri ki dawo.
Fahad, dan Allah dan Annabi laifin mene maka? Ba na iya barci, ba na iya cin abinci. Wallahi Fahad ba zan taɓa daina son ka ba har abada.
Latifa, ai dama ni na san baki da kunya, ko kin haukace ne ma tukunna?
Na ji abin da kika faɗa, na haukace in dai akan son Fahad ne. Fahad mijina ne, saboda haka ki daina alaƙanta kanki da Fahad. Da ni ya dace ba ke ba dattijuwa.
Ke Latifa, ba na son rashin hankali da hauka. Ina so ki fita daga gidan nan tun kafin ranki ya ɓaci.
Ai in dai kai ne zaka ɓata min rai, zan ɗauki abin a matsayin ka faranta min ne.
Kaga Fahad, wannan ta riga ta haukace. Kada mu biye mata, domin in muka ce za mu biye mata sai mu zama duk irinta. Kaga kawai zo mu wuce.
Muna gabatar muku da sabuwar mini AC mai caji wacce ake zubawa ruwa ta ba da sanyi. Wannan mini AC ta zo muku da abubuwa daban-daban na ban sha'awa. Za ka zuba mata ruwa ne ita kuma ta baka sanyi, bacci cikin aminci. Mai gida, uwar gida, bacci cikin zafi ya ƙare. ‘Ya'yanku sun daina tashi cikin dare su hana ku bacci. Ba ma iya wannan ba, ku 'yan kasuwa da masu ofis duka za ku iya amfani da wannan AC. Ita dai wannan AC duk girman ɗaki, duk girman falo ko kuma ofis za ta ratsa ko ina da ko ina da samar maka da sanyi.
Babban abin farin cikin ma shine ita dai wannan AC ana samun ta ne akan farashi mai rahusa, kuma za a iya kai maka ita duk inda kake a faɗin duniya kyauta. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan ƙaunarka da manzanka, amin. Dan haske maƙurar riba, amin. Wanda ba kai yi kamatai ba, amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gambo Karmami mai magani, gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gambo Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni Maijidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gambo Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka saita mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa idan ka gama hansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganarsa na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da ta saba bayarwa na ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Shin ko kun san kowane irin magani da ake amfani da shi da itatuwa a tsiranni, furanni, dabbobi da cikin ruwa ake samo su? Sannan muna rayuwa da wasu magunguna, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wasu sanin wannan magunguna wanda suke sarrafa shi. Da yawan cututtukan da suke damun al'umma ya samo asali ne a lokacin yarinta, ta hanyar wanka a rafi da wasan ƙasa wanda ba sa yin tasiri a jikin mutum har sai in ya girma. Su haifar masa da illoli kamar fitsarin jini da kuma ƙanƙancewar al'aura, zafin fitsari da saurin inzali da kuma sauransu, waɗanda suka zama daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa. Ma'ana biya wa kai buƙata daga maza har mata, yana sanya zafin tafin ƙafa da kuma ciwon baya, yawan ciwon kai da zafin jiki da saurin mantuwa da kuma ciwon mara. Mun yi wannan bincike ne tare da nasarar canja tunanin mutane ta hanyar amfani da maganin Islamic medicine daga cibiyar 'yar barwa wato Alwahid Islamic Medicine. Haka ne yasa muka ware magungunanmu wajen yin aikinsu. Masu ɗauke da HIV a wata 3 kacal ake rabuwa da shi da izinin Allah. A watan farko maganin na kashe duk wasu ƙwayoyin da ke cikin jini. A wata na biyu yana shiga cikin ƙashi. A wata na uku yana shiga cikin ɓargo ya lalata duk wata illa da ya yi a warke da izinin Allah. Akwai ingantattun magungunan basir kowane iri, hawan jini, sikila, typhoid, malaria, ƙuraje a sanadin pimples ko kuma bleaching, ciwon ido ko da yana ruwa ko kuma gani dishi-dishi. Sannan muna yin gwajin cuta ta hanyar ilimin kimiyya kafin mu ba da magani. Za a same mu a Kano a kan titin Zero, sannan kuma za a same mu a Sokoto da kuma Yobe.
Kuna yawan fama da ciwon mara, fitan farin ruwa, zafin fitsari, rikicewan al'ada, ƙarancin sha'awa, rashin haihuwa, duk a sanadiyan infection? Tam, albishirinku ‘yan uwana mata. Cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta yi muku babban tanadi domin samun saukin ku. Sannan muna aika saƙon mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya. Ya isa a gare ku insha Allah cikin aminci. Za ku samu ofis ɗinmu a Zuro, ƙarshen gidan zu, kusa da police station. Sahal Plaza, shago mai namba 5, saman bene. Cibiyar mu ta Alwahid tana maraba da zuwan ku.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School.
Babban makarantar koyon Turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai a ina kake za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya Turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tanadar muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.